Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Sarauniya, hankalinki ya saka kin yi fice, ko da zance na zuciya nake mamace, da kin zo duka mata sun kuma tarkace, to ke kaɗai za na yi wa soyayya fayyace. Ki amsa min kar na je na rikirkice, kin san dole sai da ke zan bar fargaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Safiya kuka take yi sosai saboda babu mai lallashinta. A ranta tana faɗin, "Ya Amin, ka cutar da ni, ka koya min son ka, sannan yanzu ka ce Sofi kake so? Ya Amin, ka yaudare ni wallahi. Allah ka saka min abin da kai min." Kukan maraici take yi, mutuwar mahaifinta ta dawo mata sabuwa dal. Wayyo ni Safiya, na rasa tudun dafawa. Ya Arfat ya guje ni, ya Amin kuma ya tsane ni. Kowa baya sona, gashi mahaifina ya tafi ya bar ni. Ya Allah, ka ɗauki raina don ba zan juri ganin ya Amin da wata mace ba. Yaya zan yi ne? Ina zan yi da Safra? Ni na ɗauka rayuwata ta inganta, ashe sam ba haka ba ne. Ashe lalacewa rayuwata take yi. Ya Allah, ka sa wannan ya zamo duk a cikin mafarki. Na yi maza na farka kafin a ɗaura auren. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ɓangaren Abba kuwa, ya dubi ɗiyar shi da matuƙar kulawa ya ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka." Sophie ta ɗan murguɗa baki gami da turɓune fuska. "Abba, wai dan Allah me yasa baka son farin ciki na? Ya kake min baƙin ciki ne haka eh?" Abba ya girgiza kai. "Sophie ta, dan Allah ki janye ki ce ba kya son auren Alamin. Kar ki zo daga baya kina nadama." Umma Aliya da ta shigo yanzu, ta ji abin da Abban ke faɗi ya sa ta ɗaga hannu. "Ah, ya kake wa ɗiyata buƙulu lokacin da ta samu farin cikinta? Ko so kake yi ta koma 'yar gidan jiya? Ta sami inda za ta ci dukiya ita da 'ya'yanta har jikokinta ma. Ko kai kana ganin ka karɓe masa dukiyarsa ne ya ƙyale ka? To ka zuba ido, nan ba da jimawa ba, shi ma idan ya samu masu gidan rana suka zauna, wallahi kotu zai kai ka a karɓar masa abinsa. Kaga kuwa tun kafin lokacin ya zo, gwanda ni ma tawa ɗiyar ta dangwalo mana arzikin." Sophie ta ce, "Yawa Umma, kina da ganewa wallahi." Daga haka suka yi gaba suka bar Abba a nan, ran shi a matuƙar ɓace. Safiya na kwance magashiyan a ƙasan tiles ɗin ɗakinta, ko kaɗan ba ta jin sanyin da ake surfawa. Hawaye ne ke kwaranya ta gefen idanunta. Maganganun Alamin na yi mata yawo a tsakar ka, waɗanda ke barazana da son janye mata numfashin da take faman daidaita shi. Wanda shi ma Alamin a nasa ɓangaren a daidai wannan lokaci yana zaune ne cikin karyewar zuciya da matuƙar tsanar kanshi. Ji yake yi kamar ya kashe kanshi ya huta da azabar da yake ji. Amma sai ya fasa hakan, tunawa da makomar wanda ya aikata hakan a musulunci. Tuni ya yi nadamar kalaman da ya yi amfani da su gun fahimtar da Safiyansa. Sai dai ya san idan ba haka ya faɗa mata ba, ba za ta yarda ba, kuma za ta nemi binciko gaskiyar lamarin, wanda idan hakan bai yiwu ba za ta tsare shi da tambayoyi, tunda ta san irin tsanar da ya yi wa Sofi ko a baya. "Ba na son ki Safiya, Sofi nake so. Haba, ki fahimta mana." Waɗannan kalaman masu matuƙar zafi Safiya ta tuna. Aiji ta yi tamkar ana mata yayyafin wuta mai azabar gaske. Ta ɓarke da wani matsanancin kuka. "Ya Amin, ya za ka yi min haka a yanzu da nake matuƙar ƙaunar ka?" Ta ci gaba da zubar hawaye masu azababban zafi, tana tuna yadda rayuwarsu take a baya. Tun zuwanta kamfani, da sanda ya yi appointing ɗinta a position ɗin Halifa, ya mai da Sophie PA ɗinta. Zuwan shi gidansu, auren su, furta mata so, sannan ya Amin ka ce baka so na, wallahi ƙarya ne. Ta faɗa tana kuka sosai. "Me yasa da can baka auri Sophie ɗin ba? Ya Amin, idan ma kayi hakan ne don tarwatsa rayuwata, to tabbas kayi nasara kamar yadda kuka yi wa Abbana. Kuma insha Allah sai Allah ya bi min haƙina." Duk maganganun da take yi a fili take yin su. Ji ta yi an dafa ta. Ta ɗan ɗago don ganin waye, saboda sam bata ji motsin mutum ya shigo ba. Ta yi saurin haɗiye kukanta ta goge fuskarta, sai dai zuciyarta bata fasa zub da hawaye ba. Momi ta ɗago Safiya a hankali. Zama suka yi, Momi na dubanta ta ce, "Haba Safiya, Akan me zaki tsangwami kanki don mijinki zai ƙara aure? To saurara ki ji na faɗa miki abin da baki sani ba. Ko kaɗan Aminullah bai yaudare ki ba. Ni ce na ce ya auri Sophie. Kin san saboda me? Da matuƙar mamaki Safiya ke kallon Momi da tarin baƙin ciki a zuciyarta. Ta ma kasa amsa wa Momi tambayarta. Momi ta ci gaba da faɗin, saboda na gane cewar in dai Alamin ya auri Sophie, to ita ce hanyar da zai dangwali arziki, ke ma ki dangwala. Dan a yanzu a irin tarin dukiyar da ke gidan nan wacce mahaifin shi ya bari, Aminullah talaka ne. Amma idan ya aure ta, to Abba zai ɗan ɗaga masa ƙafa akan wasu abubuwan tunda yana son Sophie. Bari ki ji yadda muka yi da shi. Mummy ta kwashe duk yadda suka yi da Alamin ta sanar da Safiya. Safiya ta yi jim cikin jimami da tunani. Shin Momi wai me take nufi ne? Menene manufarta? San ban gane mata ba. Ko da yake yanzu ta gane ba laifin Alamin ba ne. Ba yadda zai yi ne. Safiya ta dasa idanuwanta akan fuskar Momi tana nazari sosai. Cikin tsarguwa Momi ta ce, "Ya haka? Ko baki yarda da abin da na faɗa miki ba ne?" Safiya ta girgiza kai, "Na yarda. Sai dai Momi, ba don karki ce na yi rashin kunya ba. Da na ce dalilinki bai gamshe ni ba. Kin ce wa Alamin saboda bana haihuwa zai ƙara aure. Kuma kin yi masa katanga akan kar ya faɗa wa kowa. Yanzu kuma menene dalilin da yasa kika faɗa min ainihin gaskiyar abin da ke ranki?" Ki haƙuri Momi, amma sai nake ganin kamar kina son raba ni da ya Amin ne. Momi ta taɓe baki cikin rashin jin daɗin maganar Safiya ta ce, "A ɗinki Safiya, ki lura da abin da kike furtawa. Da ina son raba ki da shi, ai da ba zan zo ina faɗa miki abin da ke faruwa ba. Sai dai na ƙyale ki, ki yi ta jin haushin Alamin. Kin ga hakan ne idan na yi na raba ku. Amma yanzu ina faɗa miki hakan ne don ki tallafi Alamin. Kuma ki sani wannan maganar ta tsaya tsakaninmu. Kin ji dai na faɗa miki. Don koma me na yi, na yi ne saboda farin cikin mijin naki." Daga haka Momi ta sa kai ta fita daga ɗakin. Safiya ta ɗan ji sanyi a ranta, ko ba komai ta san Alamin ɗin yana son ta. Ya faɗi hakan ne kawai don ya sa ta kawar da zancen, musamman da ta yi la'akari da yanayin shi. Za ka san lallai a zuciya yake lokacin. Ɗan haushin kanta ta ji me yasa bata fahimce shi ba a lokacin. A maimakon ta taushe shi, sai ta ƙara mai kan zafin da yake ji. Ta tirsasa shi ya faɗi abin da bai yi niyya ba. Ta ɗan dafe ƙirjinta. "Ina son ka ya Amin, ba zan yi sake na rasa ka ba." Wanka ta faɗa ta wanke jikinta a cikin kumfa mai ƙamshi. Ta fito tana zaɓar kayan da za ta saka. Don yau ba za ta yi jinkiri ba, za ta je ga mijinta don samar masa da farin cikin da ya daɗe yana buƙata a rayuwa, wanda ya rasa tun shekaru 2 baya. Ta yi alƙawarin za ta taimaka masa akan koma menene da ƙara masa ƙwarin gwiwa. Don in dai har abin da Momi ta faɗa gaskiya ne, to tabbas za ta cika wannan buri nata. Shirinta ta yi cikin skirt da riga 'yan kanti da suka yi daidai da jikinta. Ta ɗaura ɗankwali tare da fidda jelar gashinta ta cikin ɗankwalin. Ƙamshi kawai take zubawa. Sai dai fuskarta ta ɗan jeme saboda kukan da ta sha, idanunta sun ɗan tasa. Ta ƙarasa bakin ƙofar ɗakin shi. Duk da gabanta na ɗan faɗuwa amma ta dake. Ta tura ƙofar a hankali. Sai dai ta yi rashin sa'a a kulle take. Ta ɗan ƙwanƙwasa kaɗan ta ji shiru. Ta ƙara ƙwanƙwasawa amma still shiru ɗin. A sanye ta ce, "Ya Amin, don Allah ka buɗe min na shigo." Nan ma dai shiru. Ta fi minti 10 a tsaye amma bata samu wani feedback ba. Ta zauna a bakin ƙofar gami da haɗa kai da gwiwa. Wani tunani ta yi ta miƙe da ɗan hanzari ta sauka ƙasa. Babu daɗewa ta dawo da spare key. Ta saka a hankali ta buɗe. Ga mamakinta bata ga kowa a cikin ɗakin ba. Sai dai ɗakin duk a hargitse yake. Farin bedsheet ɗin shi ya yamutse kamar an yi damba a kai. Ta gama ƙarewa ɗakin kallo tsaf sannan ta ɗan tako a hankali ta shigo. Bakinta ya kasa furta komai. A hankali ta soma gyara masa ɗakin tana tunanin menene ya faru a cikin ɗakin haka. Don ta san Alamin ɗin nata ba dai tsafta ba. Sai da ta kimtsa komai sannan tunaninta ya bata, wataƙila yana can baya. A hankali kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, duk ta rasa kuzarinta. Ta ƙarasa. Hawaye ne suka ɗan fara kwaranya daga idanunta sakamakon abin da ta gani. Yana zaune a kan kujerar, ya duƙunƙune yana baccin da sam ba jin daɗin shi yake ba. Iska sai hurawa take yi, gashin kanshi na ɗan tashi, amma da alama baccin yake yi sosai wanda ya ɗauke shi bai ma sani ba. Gaban shi kuma kwalabe ne. Sannan hannun shi na kan ɗan wani littafi da ke kan tebur ɗin. Da sauri ta koma ta ɗauko blanket ta lulluɓe shi. Ta zare littafin da biron daga jikin hannun shi.
Abin da ya rubuta ta soma karantawa. "No, ba zan sha ba, matata ba ta so." Murmushin farin ciki ta yi, sannan ta kalli kwalaben da suke a cike, wacce ya buɗe ta gani, sai dai ga cup nan ya zuba, amma da alama bai sha ba. Ta ji daɗin hakan sosai. Juyawa ta yi don komawa saboda ta bar shi ya huta, sai ji ta yi ya riƙo ta. Ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba. Cikin wata murya mai cike da kasala, Alamin ya ce, "Na yi kuskure, ki yi haƙuri." Safiya ta ɗan fusge hannunta ta juyo tana kallon shi. Da zazzafar ƙauna haɗe da tausayin shi. Ta ɗan ƙaraso dab da shi ta tsugunna. Kamar mai raɗa ta ce, "Ya Amin, baka yi min komai ba. Na san komai ka yi shi ne saboda ɓacin rai. Kuma kar ka damu, ina tare da kai. Ni zan taimaka maka ka auri Sofi insha Allah, ba zan nuna komai ya faru ba ma." Ya limshe idanuwansa waɗanda suka yi masa nauyi sosai. "Allah ya miki albarka." Safiya ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jimamin wannan rayuwa tasu. Kafin wani ya yi wani yunƙuri, wayar Al'amin da ke cikin ɗaki ta yi ƙara. Ta miƙe za ta ɗauko masa, ya riƙo hannunta a karo na biyu. Da ɗan mamaki ta juyo tana kallon shi. Ya ce, "Za ki tsaya ki taimaka min?" Safiya ta gyaɗa kai, babu zato babu tsammani ta ji ya jawo ta ya rungume ta. Safiya ta yi luf tana jin ƙaunar mijin nata a ranta. Alamin ya soma yi wa Safiya wani salo na daban wanda ni bakina ba zai iya furta muku su ba. Daga ƙarshe dai ta kai su daga komawa ɗaki, wanda tuni wayar da ke ƙara ta gaji ta daina. Ni kuwa na ja ƙofa na rufe wa masoyan, ina rayawa a raina lallai yau Al'amin da Safiya za su baje amarcinsu. Bayan kamar awa ɗaya dukkaninsu suna bacci cikin kwanciyar hankali. Wayar Alamin ta ƙara yin ƙara. Safiya ce ta fara ɗan motsawa, sai dai kunya ta hana ta tashi, sai ma ƙara rufe kanta da ta yi. Alamin da bacci ne sosai a kan shi, yana magagin bacci ya jawo wayar. Cikin rashin jin daɗin katse mai baccin shi da aka yi, ya ɗauki wayar ya ɗora bisa kunnen shi. Muryar Uncle ya jiyo, wanda ya tabbatar mai da shi ne ya kira shi, don bai tsaya dubawa ba. Ya ɗan saki ran shi suka gama gaisawa. Uncle ya ce, "Ina ka saka wayarka? Tuntuni ina ta faman kiranka amma baka ɗauka ba." Alamin ya yi jim yana tunanin amsar da zai bawa uncle ɗin. Uncle sai ya ce, "Ko da yake ma shikenan, duk ba wannan ba. Ina so na sanar maka ne ba zan samu dawowa yanzu ba, gaskiya ina tsaka da aiki. Don haka bikin nan a ɗaga shi zuwa nan da wata ɗaya." Daɗi kamar ya kashe Alamin ya ce, "To uncle, ba komai, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Daga haka suka yi sallama ya ajiye wayar. Alamin ya yi cilli da wayar, ta dira a kan katifar, sannan a hankali ya soma tunkarar blanket ɗin Safiya don buɗe mata, saboda ya san ba wani bacci take yi ba. Bai kai ga buɗewa ba wayar tasa da ta faɗa daidai saitin kunnen Safiya ta ɗau ruri, wanda ya saka ta tashi a ɗan firgice. Shi kuma ya yi dariya sannan ya ɗau wayar yana ɗan jin haushin mai kiransa a irin wannan lokacin. Sunan Darling ya bayyana a kan screen ɗin wayar. Ai bai tsaya tunani ba ya ɗauka da murna fal a ransa. Dukkaninsu suna farin ciki da jin muryoyin junan nasu, musamman yadda kowannensu ke cike da annashuwa. Bayan sun yi ‘yar hira, Darling ta ce, "Ya Amin, dama dalilin da ya sa na kira ka saboda," sai kuma ta yi shiru. Alamin ya ce, "Ki faɗa mana, menene ya faru?" Darling ta yi jim sannan ta ce, "Na faɗa soyayya." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Dariya Alamin ya dinga ƙyaƙyatawa har da riƙe ciki. "Kai, amma Darling baki da dama." Ya buɗe fuskar Safiya wanda ta yi saurin rintse ido. Ya ɗago ta zaune duk da idon nata a rufe yake, kuma har lokacin bai daina dariyar ba. "Kin ji fa abin da Darling ta ce min, Safiya?" Ta buɗe idonta tana kallon yadda yake ƙyaƙyatawa. Wani daɗi ta ji a ranta, za ta iya cewa tunda ta san shi bata taɓa ganin cikin annashuwa da farin ciki kamar na yau ba. Har wani kyau ya yi mata na daban. Safiya da muryarta mai sanyi ta ce, "Me Darling ɗin ta faɗa maka haka?" "Ce min ta yi wai ta faɗa soyayya. Can you imagine?" Safiya ta ɗan kalle shi sai kuma ta ɗan taɓa shi. "To menene abin dariya haka kuma?" Alamin ya yi shiru. "Ke baki ji abin dariya a ciki ba?" Safiya ta girgiza kai sannan ta sauko daga kan gadon. "Ni kan ban ga abin dariya ba." Daga haka ta yi saurin ficewa ta koma nata ɗakin tana jin wani iri a jikinta. Dama hanyar ficewa daga ɗakin take nema. Ta faɗa kan gadonta tana tuna lokacin su na ɗazu. Bayan Alamin ya gama dukkan abin da yake yi, sai ya zo daidai kunnenta ya ce, "Baby na, you are special." Ta yi masa shiru, lokaci guda kuma ta ji ya sungume ta ya yi ban ɗaki da ita. Sai da ta yi wanka sannan ya zo ya fito da ita. Ita dai ko kallon shi ma ba ta yi balle ta iya furta masa wani abu. Har ya shimfiɗe ta.
Alamin kuwa duk ya bi Safiya da kallon ƙauna haɗi da matuƙar farin ciki har ta fice. Yau rayuwar shi tamkar sabuwa ya ji ta, kamar an yafe masa komai. Wayar Alamin ne ta soma ringin, ya ɗauka. "Halifa, ya aka yi?" Alamin ɗin ya tambaya. Halifa ya ce, "Ka san fa muna da ayyuka, kuma ina ta jiran ka tun ɗazu. Ka ce za ka shigo, amma shiru, har yanzu baka shigo ba. Haƙurina ne ya so ƙarewa, shi yasa na kira ka. Gani nan zuwa yanzu," cewar Alamin tare da saurin katse kiran. Dan shaf ma ya mance da wani ofis, kasancewar jiya da shekaran jiya ya shiga tashin hankali da kaf rayuwar shi bai taɓa shiga irin ta ba. Sai dai alhamdulillah, yau kuma farin ciki ya maye gurbin gaba ɗaya. Zuciyarsa tas take a yanzu. Ya yi saurin miƙewa ya soma shiri. Fararen kaya ya saka masu matuƙar kyau. Ya haɗu iya haɗuwa, sannan ya fito. Ya nufi ɗakin Safiya wacce ke kwance tana tunani. Yana tura ƙofar ɗakin ta rintse ido, cike da matsanancin farin ciki. Dariya ya ɗan yi kaɗan, sannan ya ƙaraso bakin gadon. Ya ɗan shafa fuskarta mai jan hankali da tattausan tafin hannun shi. Daidai saitin kunnenta ya je ya raɗa mata cewar, "Safiya ta, in ma bacci kike, in ma ba bacci kike ba, ga saƙona. Zan fita yanzu, don Allah ki tashi ki sama wa kanki abin da zaki ci. An jima kaɗan zan dawo. Idan na dawo ba zan ƙyale ki ba." Ya faɗa yana ‘yar dariya mara sauti, ganin yadda take juya ƙwayar idonta duk da idanun nata a rufe suke. Alamin ya ɗan sumbace ta kaɗan a goshi wanda ya so tafiya da numfashinta, sannan ya miƙe ya fice. Safiya ta bi shi da ido tana murmushi mai taushi cikin kewarsa, kamar wanda zai yi watanni a inda ya tafi. Ƙamshinsa mai sanyin daɗi ya gauraye ɗakin, duk ya addaba hancinta. Alamin na kan kujerarsa a ofis, ba kaɗan ba ya yi kyau. Halifa ne zaune a kan tasa kujerar da ke gefen ta Al'amin, suna ayyukansu. Wayar Alamin ta yi ƙara, ya ɗauki wayar da ɗan murmushi a kan fuskarsa. "To tattabaru, iyayen soyayya da alƙawari, ya aka yi?" Dalin da shagwaba ta ce, "Haba ya Amin, ni gaskiya ka daina tsokana ta." Ya jinjina kai da taɓe baki. "To faɗi matsalarki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Amin, ni na ga ka daina sona yanzu ma. Ɗazu ko ka ƙara kirana bayan ka san tun da na katse kai nake jira. Kuma ka san fa dole kai zan bawa labari, kuma ai kunyar ka nake ji," ta faɗa a shagwaɓe. Tuntsirewa ya da dariya wacce ta saka Halifa kallon shi a maɗaukakin mamaki. Har ya ajiye biran da ke hannun shi ya riƙe baki yana nazarin Al'amin. Gaba ɗaya yau ya lura wani nishaɗi yake ji, wanda tun bayan rasuwar malam bai kuma ganin Alamin cikin wannan farin ciki ba. "To ai saurayin naki ya kamata ki ji kunya, ba ni ba." Dalin da ta yi shiru tana sauraron sautin dariyar shi ta ce, "Ya Amin, wai me ke damun ka ne? Ina zargin Anti Safiya fa ta faɗa maka gaskiyar lamarin nan, dan rabanka da kai dariya haka har na mance." A hankali ya ce, "Wane gaskiyar lamari Safiya za ta faɗa min?" Dalin ta ce, "Na san dai kafin na tafi ta ce min tana son ka, kuma tana son ta faɗa maka, sai dai Arfat ya yi mata katanga da faɗin hakan, kuma ta damu da kai sosai, amma na yi mamaki ma da bata faɗa maka ɗin ba har yanzu." Lamshe ido ya yi jin an taɓo masa inda ke masa ƙaiƙayi. Ya ce, "Haka ne, Safiya ce silar komai. Wannan annashuwar da kika ji ina yi ba komai ba ne, wallahi ita ce. Yanzu dai bani labarin saurayin naki." Dalin har da ɗan gyara zama ta ce, "Amma fa labarin na da tsayi, ka tabbata babu abin da kake yi?" Ya yi jim, "Eh to, ina aiki yanzu, amma idan na koma gida sai na kira ki." Ta ce to, daga haka suka ajiye wayar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Dukan wanda zai ja da ke zan masa duka. Ƙauna ta mun mamaya, gare ki shakka. A so daga ke na rufe ba mai suka. Da kasa na sarauniya ke kika haska. Idan kika rabu da ni za na yi kuka. Ke zaki ban magani sai.